الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ba manta ba, har yanzu muna cikin fasli na biyar a cikin kismi na biyu, babi na uku, wanda fasli da yake magana akan wato haƙƙin Ahlul Baiti da ummahatul mu'minin, haƙƙin ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wajibcin yi masu soyayya da kuma musu biyayya, da kuma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne ummahatul mu'minin. Wannan fasali mun yi karatu uku, yau ne za mu yi karatu na huɗu a wannan fasli. Za mu tashi a wa balaga Mu'awiyata anna Kabisa. Nan za mu tashi insha Allah, wanda yake da irin ashifan da ke hannuna, shafi na 59. Wa balaga Mu'awiyata anna Kabisa bin Rabi'ata yushabbihu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, falamma dakhala alaihi min babid dar qama an saririhi wa talaqahu wa qabbala bayna aynayhi wa akhta'ahu al-mir'ab لشبحه صورة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kamar yadda dai muka sani, fasali ne da yake magana akan girmama duk wani wanda yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alaka ta jini ko alaka ta kusanci ko alaka ta kamanni. A baya mun karanta ashkas cikin Ahlul Baiti waɗanda suke kamanni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaman Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husayn, Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib da ɗansa Muhammad ibn Ja'far. Duka waɗannan suna daga cikin waɗanda tarihi ya kawo cewa sun yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaman Qutham ibn Abbas, wato Qutham ɗan Abbas ibn Abdul Muttalib. Duka suna cikin waɗanda suran kamanninsu yake ɗaukan surar kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma kamar yadda aka faɗa cewa har yanzu akwai cikin waɗanda ba ma mutanen Jaziratul Arab ba ne balle su zama Qurayshawa, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya arzukta su da kamanni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ya faɗi Kabisa a nan, a wanda an yi maganar shi a baya, cewa wa balaga Mu'awiyata, labari ya zo wa Mu'awiya ɗan Abu Sufyan cewa Kabisa bin Rabi'a a bin Malik al-Basri yushabbihu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Labari ya zo wa Mu'awiya ɗan Abu Sufyan cewa akwai wani mai suna Kabisa ibn Rabi'a bin Malik al-Basri, wato mutumin Basra, yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kamanceceniya na fiska. Falamma dakhala alaihi min babid dar, yayin da ya zo wata rana ya shigo wajen Muawiya dan Abu Sufyan, ya shigo min babid ɗari, wato ya shigo ta ƙofar a gida, kamar ka ce ƙofar farfajiyan fadar shi Muawiya din. Da Muawiya ya hango shi, a kama an saririhi, take kama sai ya miƙe an saririhi daga wato daga kujerar shi. Sarir sunan gado ne ko, amma nan ana nufin kujera ta kujeran shi na milki kenan. Yana zaune akan kujeransa, ya hango shi sai ya miƙe. Wata laqahu, ya taro shi, wa qabbala baina ainihi, ya sumbanci tsakanin ainihi, idanuwansa, shine goshinsa, ya sumbance shi ta goshinsa, ya girmama shi. Wa akhta'ahu mir'ab, sannan ya yanka masa wani babban Gona, wato wani babban fili babba mai yawa, kamar ka ce heltas, ya yanka masa wani heltas mai yawa ya mallaka masa, li shabahihi surata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda kamanninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan, kamar yadda aka faɗa rana ita yau, duka girmamawa ne ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a girmama mutum bi mujarradi an yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan shine hali, shine ɗabi'ar sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Kamar shi wannan Kabisu ibn Rabi'a din Albasari, an ce idan a duk sanda Sayyidina Anas bin Malikin ya ganshi, fashewa yake da kuka, saboda yadda yake kamanni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma gashi ba jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ballantana a ce jini ne. Idan su saura an zana su Sayyidina Al-Hasanu, Al-Husayn, Jafar, Muhammad, Qusam da sauransu, an ce duka waɗannan suna kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Eh, hukka lahum su kama da shi saboda menene? Saboda su jininsa ne dama, su jininsa ne, ahlul baiti ne. To amma kaga irin su Kabisa, a waɗanda ba su da wata alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta jini, to amma Allah madaukakin sarki ya arzuta shi da kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waruya anna Malikan rahimahullah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ayi amfani da wannan. Na'am. Waruya anna Malikan.
وروي أن مالكا رحمه الله لما ضربه جعفر بن سليمان ونال منه ما نال وحمل مغشيا عليه دخل عليه الناس فأفاق فقال: أشهدكم أني جعلت ضاربي في حل.
Na'am. Na'am.
فسئل بعد ذلك فقال: خفت أن أموت، خفت أن أموت فألقى النبي صلى الله عليه وسلم فأستحيي منه أن يدخل بعض آله النار بسببي.
Na'am. An rawaito cewa Imamu Malik rahimahullah lamma darabahu Ja'far bin Sulaiman ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas kenan, ɗaya daga cikin khulafa'ul Abbasiyun, a lokacin da an rawaito cewa lokacin da ya bigi Imamu Malik, lokacin da ya sa aka bigi Imamu Malik, bayan Allah, lokacin da aka bigi Imamu Malik, wa nala minhu ma nala, Imamu Malik ya samu wato abin da ya samu daga gare shi na azabtarwa.
وحمل مغشيا عليه.
Wa humila magshiyan, aka ɗauki Imamu Malik a sume, ya suma saboda duka da aka masa. To, na'am.
دخل عليه الناس.
Bayan ya farfado yana gida, an kai shi gida, mutane sun shigo zuwa gare shi.
فأفاق.
Da ya farfado,
فقال: أشهدكم أني جعلت ضاربي في حل.
Sai ya ce, ina kafa ku shaida, ku shaida wannan da ya buge ni ko ya sa aka buge ni, na halarta masa dukan, ma'ana na yafe masa. Ku shaida na yafe wa mutumin da ya sa aka buge ni ɗin nan, na yafe masa duka dukan da ya mu. Abin da ya faru, a Imamu Malik yana daga cikin malaman da ba su yarda sun bi gwamnati ba a wancan lokacin. Kamar yadda muka sani, a khilafa ta zo ta zama siyasa tun daga zamanin Muawiya dan Abu Sufyan. Wannan khilafan da Banu Umayya suka yi gaba ɗaya duka sun gina ne akan siyasa da kuma sarauta. Siyasa da neman mulki suka gina. Suka zo bayan sun yi kamar shekara 80 suna mulki, Banul Abbas suka yaƙe su. Da suka yaƙe su a lokacin, kamar yadda aka sani, a Gaba ɗaya khilafan Banu Umayya na wannan tsawon shekara 80 ɗin, in ka cire shekarun da Muawiya yayi kaɗai ka ajiye a gefe, tun daga lokacin da Yazid abin da ya kai har ƙarshen wanda ya zama khalifa na Banu Umayya, duka wannan abin da ya faru baki ɗaya, a ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun samu kansu a cikin wani irin matsanancin yanayi. Wannan dai tarihi ne wanda mun yi shi a baya in ban manta ba, a cikin watan Al-Muharram da ya gabata. To da aka zo, Banu Abbas suka fara shirye-shiryen ƙwace khilafa, ƙwace mulki daga hannun Banu Umayya. To da suka samu nasara suka yaƙe su suka karɓa, sai ya zama har yanzu dai yadda Banu Umayya suka maida wannan khilafan ta zama sarauta da siyasa, sai su ma Banu Abbas, wanda kaga Banu Abbas su suna da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, jikokin Abbas dan Abdul Muttalib ne. To su ma dai har yanzu bayan sun karɓa, ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su samu sausauci daga gare su ba. Saboda mene? Saboda su ma kullum a tsorace suke kar Banu Hashim su taso, musamman Banu ko da ke su ma Banu Hashim ne, kar wato Banu Fatima alaiha salam, wato kar jikokin su Sayyidina Al-Husayn su taso su ce yanzu su suke son kayansu, yadda abubuwan aka jagwalgwala su haka dai da sauransu. To sai ya zama duk wanda bai masu mubaya'a ba, kuma wannan ya samo asali daga su abin da su Yazidu suka assasa, duk wanda bai masu, ko kace ma tun daga shi Muawiya dan Abu Sufyan, duk wanda bai masu mubaya'a ba to yana cikin azaba, ko dai a kashe shi, ko ya gudu ya bar gari, ko kuma ya zauna cikin matsanancin kaskanci. To ana nan har aka zo Banu Abbas suka karɓe daga hannun Banu Umayya. To shine lokacin da su Imamu Malik, wato lokacin da shi Abu Ja'far al-Mansur, wanda shine na biyu na khalifofin Banu Abbas, Abu Ja'far al-Mansur da sananne, wanda ya khilafa lokaci ɗaya a lokacin su Imam Malik. To akwai wakilinsa na Madina, shine Ja'far bin Sulaiman ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas, wato ɗan ammin shi Abu Ja'far al-Mansur kenan, ɗan amminsa kenan. Shi Abu Ja'far al-Mansur shine kamar Amirul Mu'minin a lokacin. To kuma ƴan uwansa, ka san kowanne in ya karɓa, daga sanda ya karɓa duka sai ya cire gwamnoni da umara da wakilai na ko'ina, sai ya zuba ƴaƴansa, ƴaƴan ƴan uwansa, duk dai danginsa, saboda ta riga ta zama sarauta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa khilafa bayansa shekara 30 ce. Yace daga shekara 30 abin da ya gaba kawai sarauta za a riƙa yi. Shine malamai suka ce a nan khilafa abin da yake nufi da khilafa shekara 30, za a riƙa sanya khalifan annabi ne da cancanta. Wa ya cancanta kawai shine khalifa, ko ba jinin annabi ba ne, ko ba shi yafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen jini ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan khilafar da za a yi ta da cancanta shekara 30 kadai za a yi. Yace daga 30 daga nan za a yi wani irin mulki na zalunci, na kwata, na kwata da ƙarfin tuwo, kuma haka ya riƙa faruwa. Tunda Muawiya ya hau, shikenan kawai sai ya bar wasisi cewa to ɗansa Yazidu. To tun daga nan sai abu ya zama sarauta, sai ƴaƴa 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 suka riƙa yi. Saboda haka sai ya zama kawai duk wanda ya hau familinsa da ƴan uwansa kawai su zai kakkafa a ko'ina, kamar da yanzu ake yanzu a Najeriya. Ko in bai rabe ya hau, shikenan sai ya ta zo manyan makamai, yana ta cire ƴan arewa, yana sa yarbawa. Wannan abin ya samo asali tun daga Banu Umayya da Banu Abbas.
نعم. فسئل بعد ذلك.
Okay, to ban gama magana ba.
نعم.
To a nan abin da ya faru da Imam Malik har shi Ja'far bin Sulaiman yasa aka masa bulala. Ana wa Imam Malik su ne manyan malamai a lokacin, shi ba ma malami a Madina kamar shi, saboda shi ne alimul Madina. Sai ya zama ana wa malamai fatawa, saboda ana matsa wa mutane kan cewa sai sun yi mubaya'a, sai sun yi mubaya'a wa Banu Abbas, sun yi mubaya'a da duk gwamnan da aka sa musu, ko da ɗan giya ne misali, wanda kuma mun san an yi waɗannan gwamnonin 'yan giya tun daga zamanin Banu Umayya. Kaga mutum ɗan giya, fasiki, lalatacce, wani ma sallah baya yi, amma kuma shi ne zai a kawo kuma ya jagoranci al'ummar musulmi a wannan lokacin. Ba shi da aiki sai kwana da matan banza, wuni cikin giya da sauransu, irin dai waɗannan.
Abubuwan badakalolin da suka riƙa faruwa. To saboda haka sai Imam Malik idan an mai tambaya sai ya ce to idan sun matsa wa mutum ya ji tsoro ya yi mubaya'a, to wannan mubaya'ar ba mubaya'a ba ce. Wato a wajen Imam Malik duk mubaya'ar da mutum ya yi ta karhan kuriha lahu an yubaya, to Imam Malik ya ce wannan mubaya'a ba mubaya'a ba ce. Saboda haka sai zama yana ba da wannan fatawar. Shi kuma har ga Allah iya fahimtar su kenan. Duk da a lokacin akwai malaman gwamnati, yes, masu ba da fatawan cewa ko matsa maka aka kai mubaya'a, to mubaya'a ka tayi, dole dole wannan mubaya'a taka tayi. Imam Malik ya ce a'a, duk wanda aka matsa ya mubaya'a karhan, mubaya'an shi wannan ba mubaya'a bace. Duk ran da ya samu dama zai iya kwance wannan mubaya'ar. Kun san da yake a ka'ida ba a kwance bai'a ko? To amma in bai'a ta azzalimi sarki ne, musamman wanda in ba a yi masa bai'a ba akwai uquba, ko za a kashe mutum ko wani abu, to shikenan sai mutum ya bai'a din a haka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To abin da ya riƙa faruwa a lokacin, saboda haka suka samu labari su wannan Banul Abbas ga fatawar da Imam Malik yake badawa. Saboda haka Ja'far bin Sulaiman ibn Ali bin Abdullah bin Abbas yasa aka kirawo Imam Malik, yana cikin karantarwa, ya zo cewa Imam Malik, ya tambayi Imam Malik, na ji ana cewa kana ba da fatawan cewa masu yi mana bai'a a dole, bai'an nan ba bai'a bace. Yace ƙwarai. Sai ya ce ai ba a bai'a a dole, wanda ya ga dama dan kanshi yayi bai'a, wannan bai'a sa ta yi, wanda kuma tilasta shi aka yi bai'a, to wannan bai'a bata bai, in ya ga dama yana iya kwancewa. Suka yi Imam Malik ya dawo daga wannan fatawar. Shi kuma a lokacin ba malami irinsa, shi al'umma suke sauraro a harkan ilimi, duk abin da ya faɗa kawai shi kenan. Saboda haka suka ɗaure Imam Malik, suka mai azaba, suka buge shi, an ce har suka karya masa hannu guda ɗaya daga cikin hannunsa, wanda wasu daga cikin malaman tarihi sun ce yana daga wannan ne sababi na farko da ya sanya Imam Malik ya daina hannunsa ta daina taharruk, ma'ana ya daina sallah qabdu, saboda hannunsa tun daga wannan ciwon hannun da ya sai ya zama, saboda wannan dukan da shi Ja'far ya sa aka masa Ibn Sulaiman, sai ya zama hannunsa ta samu damuwa, sai ya zama bai iya ɗago hannun. Saboda haka maimakon yayi qabdu da hannu ɗaya kawai shikenan sai yake sakin hannunsa ya sallah, wanda wannan ne abin da wanda suka zo fi akhir hayatihi suka gani, sai suka ce ai Imam Malik sadula yake in zai sallah. Wallahu alam. To saboda haka dai suka azabtar da shi, suka sumar da shi, aka ɗauke shi zuwa gida. Da ya farfaɗo mutane sun same shi a gida suna so su ji me zai ce. Sai ce na halalta, ushhidukum anni ja'altu dharibi fi hil, na kafa ku shaida, wanda ya mun dukan nan to na halalta masa dukan, ya je na yafe masa. Na'am.
فسئل بعد ذلك فقال.
Bayan nan an tambaye Imam Malik, an mika tambayan shi aka ce me yasa ga mutanen nan sun azabtar da kai, sun zalunce ka, kai mazlumi ne a wurin su, abin zalunta ne. Sai ya ce
خفت أن أموت فألقى النبي صلى الله عليه وسلم فأستحيي منه.
Sai ya ce kiftu an amuta, wallahi ina tsoron in rasu, in mutu, in haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, zan ji kunya.
أن يدخل بعض آله النار بسببي.
Zan ji kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan na rasu, a ce saboda haƙƙina ga wani wanda yake da kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam, na kusanci na zumunta, Allah yana masa azaba saboda haƙƙina. La ilaha illallah. Kaga a nan Imam Malik ya tabbatar da mene? Zalunta sa akai, haka ne? Amma mene? Ya yafe saboda me? Saboda annabi. Tunda dai wannan mutumin Ahlul Baiti ne, jikan Abbasu ne, jikan Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ne ko? Shi jikan Aliyu ne, ina nufin Aliyu bin Abbasin. Shi Jafar dan Sulaiman ne, Sulaiman dan Ali, Aliyu dan Abdullahi, Abdullahi dan Abbas. Kaji inda ya samu kusanci da manzala sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahi dalili na na yafe masa, ina tsoron in rasu in mutu in haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan ji kunya a ce ga wani mai jini da shi ana masa azaba dan ni. Sai ce saboda haka wallahi na yafe masa. A wani kaulin sa yana faɗa yana cewa kamar yadda makaranta a nan a Shifa a barako, ya ce duka waɗannan bulalai ɗin da ya mun, an ce ya sa masa bulala ta kai 100, ana son sai ya dawo. Imam Malik tun yana magana har ya daina, ya suma.
Kan kawai sai ya dawo ya ce ya janye daga ra'ayinsa yanzu, duk wanda ya musu duk wanda suka takura suka azabtar ya musu mubaya'a, to mubaya'a sa ta yi dole. Imam Malik ya ce wallahi ba zan dawo daga wannan ra'ayin ba ko za a zare raina da ke jikina. To yana faɗa kamar yadda makaranta a baya, yana cewa ba wata bulala ɗaya da aka mun face in an ɗaga kan amun ta biyu sai na yafe wadda ta wuce. Duk wanda aka ɗaga kan amun ta gabanta to sai na yafe ɗayar. Radiyallahu anhu. Ka ji bayan Allah, ba dan komai ba, dan annabi. Saboda haka wannan shine haƙiƙanin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan, ka duba abin da aka masa. Yanzu nan wani ne ai ba wai shi ba, har familinsa ba za su taɓa yafewa ba. Mutum mai daraja, mai ɗaukaka a duniya, wanda har annabi sallallahu alaihi wa sallam sai da ya bar wasici da zuwansa, ko ya bar wasici da cewa mutane za su rinka hawa abin hawa suna yawo suna zagaye garuruwan duniya na ilimi don neman malamin da zai ilmantar da su, ba za su samu malamin da ya kai malamin Madina ba. Wannan magana da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ba a ga fassaranta ba sai da Imam Malik ya bayyana lokacinsa. Wanda shi kuma kamar da muka sani ba ma tabi'i ba ne, lokacin da aka haife shi akwai sauran sahabbai, amma kuma kafin ya tashi ya tasa yayi wayan da zai fara gane wani abu sahabbai sun kare. Saboda haka shi yana cikin minat tabi'i at-tabi'in. Saboda haka shi ba tabi'i ba ne dan bai rayu da sahabbai ba, amma dai malamansa sai Ibn Shihab az-Zuhri tabi'ai ne dan sun rayu da sahabbai, sun ma yi karatu wurin su. Sun yi karatu wurin su. Kuma malamai suna cewa yana daga cikin ɗaukakar Imamu Malik a duniya da albarkarsa wannan abin da sharifai suka masa ya yafe musu. Abin da wannan Ja'far din ya masa a lokacin Abu Ja'far al-Mansur, Ja'far bin Sulaiman yasa aka masa na wannan wulakancin, amma a take kuma wannan fa shi ake cewa haƙuri ko asabru inda mene, inda sadmatul ula, inji manzon Allah ko sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da ya samu wata mata ta je ta dasa wani kabari a gaba, tana ta kursheken kuka, tana ta kuka, ta sanya wani kabari sabo na yaro a gaba. Ya zagaye ta bayan da ya ce ke ki yi haƙuri, Allah zai baki ladan haƙuri. Bata ma waiwai ta ga ki magana ba, kawai ta ce dan ba kai aka yi wa rasuwa ba, ɗana ya rasu ka zo ka ce in yi haƙuri. Kawai ta cigaba da kuka. Sai da ta wuce aka ce mata ke kin kusan waye miki maganar nan da zai wuce? Annabi Muhammadu ne fa. To take sai ta dawo hayyacinta kuma hankalinta ya tashi. Ta zo da sauri tana zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ce irin mutum ya zo ya banka ƙofa. Ya shigo bata ma jira wani bawabi ba, kawai ta banka ƙofa. Ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida. Ta ce Rasulullahi, na zo tuba. Wallahi da kake yin magana a wajen kabarin nan da ɗana ya rasu ban san kai ba ne da kace in yi hakurin nan naki. Sai ya ce ayya, ai as-sabr inda sadmatul ula. Sai ya ce ai haƙuri, abin da ake ce ma haƙuri wanda Allah yake karɓa da sunan haƙuri shine wanda aka yi shi yayin sadman farko, dukan farko, lokacin da musiba ta da keka na sadman farko. Abin da ake ce ma sadma shine kaman ka ce karo, lokacin da musiba ta ma karan nan take kawai a sanda abin ya same ka kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ji kawai tun daga zuci ka bar wa Allah. Manzo Allah sai ce wannan shine haƙuri, ba sai kin je kin ga uwan bari kin yi kuka kin kuka dan bai dawo ba, hakurin dole kenan. To kaga inda Imam Malik misali sai da yayi ya nemi haƙƙinsa, ya nemi haƙƙinsa, ya ga sun fi ƙarfin shi, domin a lokacin ko da ya nemi haƙƙin ma sun fi ƙarfin shi, sai dai Allah ya saka mishi. Kamar yanzu ne an aka cuce ka, ya za ka yi? Idan masu mulki 'yan siyasa shugabannin ƙasa yanzu da suke cutar mutane, ya ake yi? Sai dai faka haƙura. Kana kallon ƙirƙiri mutum zai ci gwamna a jihar shi, a ƙwace, ya je kotu a hana, duk duniya ta shaida shi ya ci, misali tun daga irin wannan ko. Saboda haka in an cuce ka sai dai kai Allah ya isa kawai. Ita kuma Allah ya isa ana yin ta ne yayin farko, ba sai ka buga ka buga ka buga ka ga la malja wa la manja min Allah illa ilaihi ba. Saboda haka Imam Malik atake yayi haƙuri inda sadmal ula, Allah ya saka masa lakai. Suka ce to dalilin albarka yana daga cikin dalilan albarkan Imam Malik. Na'am.
وقيل إن المنصور أقاده من جعفر.
Faqala lahu
فقال له أعوذ بالله والله ما ارتفع منها صوت عن جسمي
إلا وقد جعلته في liqarabatihi min rasulillahi sallallahu Kajifa an ce a bayan shi Ja'far ibn Sulaiman ya yi wannan abin da ya na wulakanci ga Imam Malik, Amirul Mu'minin lokacin Abu Ja'far al-Mansur, shi kuma dama mutum Imam Malik ne, shine Amirul Mu'minin, amma kaga da yake shi ba a Madina yake ba, Da ya ji labari sai ya tako, ya takakkiya kamar da mun karanta a baya.
حل عليه وسلم.
Ya yi tafiyayya musamman ya zo ya samu Imam Malik har Madina. Yasa aka zo da shi wakilin nasa, gwamnan Ja'far ibn Sulaiman ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas. Ya kira Imam Malik, sai ya ce Imam Malik, to wallahi na rantse da Allah bai maka wannan abin da umarni na ba, kuma ban yadda da abin da ya maka ba, saboda haka zan masa kisasi, zan bi maka haƙƙinka yanzu, abin da ya maka nan zan mai. Shine innal Mansur, Abu Ja'far al-Mansur aqadahu min Ja'far, ya ce da Imam Malik zai masa kisas daga Ja'far, daga abin da shi Ja'far bin Sulaiman ya masa.
فقال له:
Sai Imam Malik sai ya ce da shi, Sai ya ce kai, ina neman tsari a wajen Allah da in yadda in bada izini cewa a rama min.
أعوذ بالله. والله ما ارتفع منها صوت عن جسمي.
Sai ya ce ai bari in baka labari, tun da ya fara duka na ko yasa aka fara buguna yana tsaye, bai taɓa ɗaga wata bulala daga cikin bulalan da yasa aka mun ba, bai taɓa ɗaga wata daga cikin ɗaga bulala daga cikin bulalan daga jikina ba.
إلا وقد جعلته في حل.
Face sai na yafe masa.
لقرابته من رسول الله.
Kuma ban yi wannan dan tsoron shi ba, dan in dan tsoron shi ne zan iya canza fatawa. Ban yi wannan dan tsoron shi ba, ban yi wannan dan tsoron wani ba, ban yi wannan dan kwaɗayin wani ba, na yi wannan dan kusancinsa da Annabi Muhammadu. Wannan shine haƙiƙanin san Annabi da girmama shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
وقال أبو بكر بن عياش: لو أتاني أبو بكر وعمر وعلي لبدأت بحاجة علي قبلهما.
Na'am. Liqarabatihi min
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babban malami Abubakar bin Ayyash ya ce wallahi law atani Abubakar wa Umar wa Ali, ya ce da mutum uku za su zo min wurina suna son gani na, suna da buƙata, sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Ali, da za su zo min suna da wata buƙata,
لبدأت بحاجة علي.
Yace to zan fara da bukatan sayyidina Ali ne kafin su.
قبلهما.
Kaga dai sayyidina Ali ai shine na ukun su misali ko a afdaliya ba a maziya ba, kaga ai shine na ukun su, duk da yana da kuma yana da maziyan da ta fita su, wannan kan ba ko kokonto, amma a afdaliya sayyidina Abubakar yana gaba da kowa, haka ne? Daga shi sai wa? Sai Umar, to sannan kuma sai ka ce sai sayyidina Ali ko Usman, domin a wajen ahlus sunna wal jama'a akwai saɓani tsakanin Aliyu ne gaba da Usmanu ko Usmanu ne gaba da Aliyu. To amma dai a tsarin kilafa kaga ai Usmanu ya riga Ali. To yace wallahi da za su zo mun su uku suna da buƙata wurina, zan fara, bismillah, zan fara da buƙatar sayyidina Ali saboda kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya gajiyan? Alhamdulillah, za ka wuce? Okay. Wannan sun yalla kan tebur a cikin ofis ina akwai wata leda da wasu jarkoki haka guda biyu, turare ne a ciki, a bashi. Za gan su a kulle a leda. Insha Allah, jazakumullahu khairan. A gaida malama. Insha Allah. Yace zan fara da bukatan Ali saboda kusancinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولأن أخر من السماء إلى الأرض أحب إلي من أن أقدمه عليهما.
ahabbu ilayya Yace kar kuma ku ji na ce zan fara da bukatan Ali, ku ɗauka na fifita Ali ne akan su. Yace wallahi in hau kan tsauni in faɗo in ragargaje, to shi na fi zaɓa akan kuma in ƙaddamar da Aliyu akan Abubakar da Umaru.
الله.
An fahimta? Yace kana ji na yi wannan magana a ɗauka eh ni ma na koma cikin wanda suke fifita Aliyu akan Abubakar da Umar. Yace wannan kan har abada. Yace da in fifita Aliyu akan su, yace wallahi na fi zaɓen in hau tsololuwan tsauni in faɗo in ragargaje. Ma'ana abin da yake nufi a nan ba na yi haka dan fifita Aliyu akan su ba ne, yana da wata maziyan da ba su da ita, amma a afdaliya su ne gaba, amma yana da maziya shi ko wala taqtazi maziyatun wala taqtazi maziyatun afda wala taqtazi maziyatun afdaliyatin fayujadu fil mafduli khairu maziyati. Da yawa kakan fi mutum, yace maziya ba ta hukunta afdaliya. Da yawa wanda yake da afdaliya ya zama wani yana da maziyar da bashi da ita. Shine misalin da ake yawan badawa na ruwa da turare. Kaga ruwa yana da afdaliya, ruwa ai ba za ka taɓa haɗa shi a daraja da turare ba. Ruwa ba wani abu mai darajar sa, waje annabi na za'i kullu shay'in hay. Amma turare na da maziyar da ruwa bai da shi. Ko Turare yana da maziyar da ruwa bai da shi. Ita ce ta wata tsada, wata daraja ta musamman. Da baka ruwa jarka ɗaya, da baka turare jarka ɗaya. Ko misali, to wannan shi ake cewa maziya da afdaliya, ko haka. To wannan dan kasancewa wane yana da maziya akan wane, kana iya haifar ɗa ya haddace alƙur'ani, shi kenan ya samu maziya, amma wannan bai sa kuma ya fika ba. A'a, kai ne gaba da shi har yanzu, kai ne uban shi. In zai kashe ka sai ya durƙusa. Ko? Na'am.
وقيل لابن عباس ماتت فلانة لبعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم فسجد.
An ce da Na'am. An ce da Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, sai na Abdullahi bin Abbas an ce da an ga an bashi labarin rasuwan wata daga cikin ummahatul mu'minina. Wata rana yana zaune sai aka ce mishi ai wanta cikin iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mata rasuwa.
نعم.
Fasajada, kawai sai tashi ya sallah. Ma'ana fasajada a nan sai ya sallah. Ba sai ya faɗi ya sujada ba, sai ya tashi ya sallah nafila.
نعم. فقيل له أتسجد هذه الساعة؟
Sai aka ce da shi A'a, wannan lokacin da ba a nafila ka tashi kai nafila?
فقال أليس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم آية فاسجدوا؟
Sai ya ce Sai ya ce a kun manta ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in kun ga wata aya cikin ayoyin Allah to ku tashi ku yi sallah ba?
وأي آية أعظم من ذهاب أزواج النبي صلى الله عليه وسلم؟
Sai ya ce wace aya ce ta kai karewar ummahatul mu'minina wanda muke ganin su, muke numfashi lokaci guda, suna raye muna raye, ko ba komai dai manzo Allah sallallahu alaihi yayi wafati, amma su iyalinsa ne suna raye, muna ziyaran su, muna samun albarka, kuma a ce suna karewa ɗaya bayan ɗaya. Sai ce akwai ayar da ta kai wannan. Wannan fa yake nuna kamar yana so ya ce ya nuna wannan yake nuna cewa Allah madaukakin sarki yana ɗauke, yana zare manyan mutane masu daraja, duk da shi ma fa yana daga cikin manya masu daraja, Abdullah bin Abbas. Amma da ya samu labarin rasuwan ɗaya daga cikin matar mu'mina, kawai sai tashi ya sallah raka'a biyu, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wata aya a cikin ku ta Allah, kamar misali irin kusufi na rana ko kusufi na wata ko wani abu dai daga cikin ayoyin Allah, ko rasuwan wani babba daga cikin manyan mutane masu daraja a duniya da ire-iren wannan, ko wata musiba babba ta faru a duniya, to manzo Allah sallallahu alaihi ce da mutum ya ga irin wannan to ya tashi ya sallah saboda ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yace to akwai ayar da ta kai tafiyar karewar iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
وكان أبو بكر وعمر يزوران أم أيمن مولاة النبي صلى الله عليه وسلم ويقولان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها.
Sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, siddiqul umma, da Sayyidina Umar al-Faruq, Allah ya kara musu yadda, sun kasance yazuranu Ummu Ayman, suna ziyaran Sayyida Baraka Ummu Ayman al-Habashiyya, maulatun Nabi, wadda ita yantacciyar baiwa ce, ko kace khadimar manzon Allah ce. Ummu Ayman dai sananniya ce ko, mahaifiyar Usama bin Zaid kenan, matar Zaid ibn Haritha wanda suka haifi Usama tare da shi, wanda kuma dai tarihin ta sananne ne a cikin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takan shigo cikin wurare da yawa. Ita ce wannan da ake faɗa wadda ta sha bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata da ke da ciwon ciki kun yi ban kwana.
الله.
Barakatu Ummu Ayman al-Habashiyya. To da ta tsufa bayan ta dattijantu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zuwa har gida ya ziyarce ta, ya gaishe ta, ya mata hadiyya, ya zauna ya hira da ita, ya ɗebe mata kewa. To bayan ya yi wafati, sai zina Abubakar shi ma ya riƙa zuwa gidanta yana ziyartar ta don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan sada zumunci kenan, daga cikin abubuwan da ake buƙatar mutum ya yawaita a cikin waɗannan kwanuka da muke ciki na watan Dhulhijja, ko wanda yau muna 1 ga watan Dhulhijja. To daga cikin abubuwan da ake buƙata a yawaita shine sada zumunci, musamman kuma sada zumuncin nan na manyan mutane da ake wa kyakkyawan zaton mutanen Allah ne masu daraja, ko kuma sada zumunta na ‘'yan uwanka ko na abokan mahaifa. Misali, mahaifinka ya rasu, ba zai rasa aminai ba, ba zai rasa 'ya'yan aminai ba, ba zai rasa masoya ba, ba zai rasa 'yan uwan shi ba. Wataƙila yana da ƙanne, wataƙila yana da yayye, wataƙila yana da 'ya'yan ƙanne, 'ya'yan yayye, mazumunta dai. Ko mahaifiyarka wataƙila ta rasu, Ba za ta rasa ƴan uwa ba, wataƙila akwai wata ƙanwarta ko wata gwaggwanta ko wata ƴar uwarta ko wata kazanta ko wata ƴar kazatta ko to a sada zumunci cikin wannan. Ko sada zumunci ta hanyoyi da yawa ake yi. Ana sada zumunci ta hanyar takawa a je, ana sada zumunci ta hanyar bibiyan ya lafiyan wani, ana sada zumunci ta hanyar hidima, ta hanyar taimakawa. Misali abinda Bahaushe yake cewa in baka je ba hannunka ya je, duka irin wannan. To bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar shi ma ya riƙa zuwa ziyaranta har Allah madaukakin sarki dai mata wafati. Kuma an tambaye Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar cewa kuna yawan ziyaran Baraka Ummu Aiman, sai suka ce manzo Allah sasan ya kasance yana ziyartar ta, shi yasa muke ziyartar ta. Wannan shine son annabi. Da an ce annabi yana abu ko yana son abu, kawai a take ka ji kana son abu, a take ka ji kawai zaka iya yin abin. Da an ce annabi baya son abu, kar ka bincika me yasa annabi baya son kaza, kawai baka son kaza, me yasa ka ce annabi baya so? Shikenan. Kar ka yi kaza, an ce annabi ya ce kar ka yi kaza, kar ka ce saboda me, kawai annabi ya ce kar ayi to kar ayi, annabi ya ce ayi kawai ayi, shikenan. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ma amartukum bihi fa'tu min ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Na'am.
ولما وردت حليمة السعدية على النبي صلى الله عليه وسلم بسط لها رداءه وقضى حاجتها.
Basata laha ridaahu. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da Sayyida Halima bintu Zu'aiba as-Sa'diyya, wato wata shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a Banu Sa'ad, Sayyida Halimatu Sa'diyya dai sananniya da aka sani, mijinta Abu Kabsha, babanta Zu'aib ko? Lokacin da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ci ta dan zazzo ta same shi a Madina, haka takan zo tun daga Ta'if, tana zuwa musamman ta ziyarce shi sallallahu alaihi wasallama, ya girmama ta, ta zauna ta yi kwanaki, ya haɗa mata hadiya. An ce da ƙarshe ma har wani ƙa'ida ya sa mata na wani kuɗi da ake tattala mata ko duk watanni ko duk shekara haka dai, wanda wannan hidimar ta ce. Sai da Halima to hatta dattijantu ya zama ba ta iya zuwa, ta zama dattijuwa. To tana da ya Shaima, Shaima'u, wadda an shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da wannan Shaima din ne lokaci ɗaya. Saboda haka ita abokiyar shayarwar manzon Allah ce. To ita ma Shaima din takan zo, wanda wasu ma malamai suka ce a nan wannan kaulin da shi mai Ashifa ya kawo cewa walan ma waradat Halima yana nufin Shaima'u ne bintu Halima. To amma dai ita ma dai tarihi ya kawo cewa ta dan zazzo kuma haka ita ma Shaima din ta ci gaba da zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ci gaba da girmama ta kamar yadda yake girmama ita mahaifiyar tata, wanda shi ma kamar kace baba ce a wurin shi saboda ta shayar da shi a Ta'if a Banu Sa'ad. Allah ya kara musu yadda. Lokacin da ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mata mayafinsa musamman ya ce dan girmamawa, abin da yake yafa da shi ya shimfiɗa mata ta zauna. Ko kuma duk wanda ya zo yakan ce wannan baba ta ke da ta shayar da ni a Banu Sa'ad a Ta'if, sunanta Halima bintu Zu'aib as-Sa'diyya. Kaji sunanta ma Sa'adiyya. Ai an san fasarar Sa'adiyya ko? Marabauciya, wadda ta samu rabo. Akwai wadda ta samu rabo kamar wadda ta samu shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi babu. Allah ya saka mata da alkhairi. Na'am.
وقضى حاجتها.
Kuma da ta zo ya biya mata dukkan bukatun da ta zo da su. Me yake tafa da ke? Wallahi kaza da kaza da kaza da kaza. Ya mata wannan bukatun kuma ya ƙara mata linkin linkin abin da ma bata nema ba, saboda karamcinsa sallallahu alaihi wasallam. Ka san ba wai Halima da ta shayar da shi ba, manzo Allah sallallahu a karamcinsa, mutanen ƙauye, mutumin ƙauye yakan iya kullo dan abun su irin na mutanen ƙauye, kamar ka ce yar aduwa aduwa haka da yar kuka, dan abubuwa dai irin na mutanen ƙauye. Ya zo ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadiya. In ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau gold gold da yawa ya kulle ya bashi ya tafi da shi. Shi ba zai kawo dan abin da bai fi na dai ba da misali ko ka san irin kyautar mutanen ƙauye, in za a zo a dan kullo ya tsaraba daga ta nan wadda ko anan zaka siya abin bai fi 2,000 ba, in ya tashi tafiya a bashi dukiyar miliyoyin kuɗi. Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam. Fayudi menene fayudi da Allah ya kafu nawa'iba ko? Manzo Allah sallallahu shi yake kyautar da ba tsoron talauci a cikin ta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yake kyauta lokaci ɗaya mutum ya zama mai arziki.
فيحتز للمعروف.
Wa yatazul ma'rufi Yartahu lin nada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يرتاح.
Falamma tufiya.
نعم، فلما توفي وفدت على أبي بكر وعمر.
Yayin da manzon sallallahu alaihi yayi wafati, Ta ci gaba da zuwa wajen Sayyidina Abubakar, ta ci gaba da zuwa wajen Sayyidina Umar, fasana'aha biha mithla zalika, su ma suka ci gaba da hidimta mata.
نعم.
To shi yasa a nan malaman tarihi suka ce ana nufin Shaima ne, domin ita ce yatta, ita ce ta ci gaba da zuwa daga baya, lokaci bayan lokaci takan zo musamman haka, ko duk shekara ko in ta ɗau watanni za ta zo Madina a girmama ta, sahabbai kowa san ganin ta yake. A ce wannan Halima ce ta sha wata sha da manzon Allah sallallahu, ko kuma a ce wannan yar Halima ce, wannan Shaima'u sunanta daga Ta'if, tare aka shayar da su da shugaban halitta. Wai ai wannan ko mu za mu so ganin ta wallahi. In ba mu ganta a duniya ba za mu ganta a lahira insha Allah. Masha Allah, fasalin da yake magana akan girman Ahlul Baiti mun zo ƙarshen sa, karatu kuma na gaba insha Allah zai zama fasali na biyar, na shida, wanda shi kuma yana magana akan girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma yana kyautata sai dai bayan sallah insha Allah tabaraka wa ta'ala. Faɗan mana diwani ko na minti 2 3 sai a kira sallah insha Allah. Allah ya mana tawfiki. Jama'ata. Nan wai shayi rage.
جمعت وجودا هيبة وجلالا.
Na'am.
وأبصرت من ذا بهجة وجمالا. جمالك أنس هيبة ومحبة، فأنت أتم المرسلين كمالا.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
وكلهم حاز المكارم والعلا، وما كالإمام الهاشمي خصالا. محمد يا خير الأنام وسيلتي، أباك إلهي ما يفوت مقالا.
Sallallahu alaihi wasallam.
وأنت وهبت البيض والسود فانتهى إليك خديم الرام منك منالا. وعنيك خير العالمين وسيلتي، منيلي لدى اليوم الرهيب نوالا. وتيمني حبي كصرت مجمجما على البر والعجوى أروم وصالا. فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي، أجوب الفلا لم أشف قط كلالا.
Na'am.
بخولك طورا أو بيوف ومرة، بفارس دار الفاسقين قصالا. ببلجيك يوما ثم يوما تجولا، بقاهرة أبغي هناك جمالا. لعبد المليك القرم قد جئت موينا، وما لندن أبغي فهبها خيالا. ببيروت نوصين بالشرق خادما رسول إله العرش وهو تعالى. كراش بها خلبت أهل مودتي، هم نصروا دين النبي فعالا. قد اعتصموا بالحبل حبل محمد، كبارا وأطفالا نسا ورجالا. بدار علوم الدين أدرخت نزهتي، فقد شيدت مجدا يفوق مقالا. لمركز أنعام الإله تشوقي، فقد شاد مجدا إذ أتاح مجالا. بلاهور بالهند القديم عمارة، مسيري إلى المولى وجل جلالا. لحنكوك من بنكوك جاء خديمكم، يوالي لك الأصفار وهو طالا. بفارغ صبر قد أتى متطفلا، فحقق رجاء عبد رآك معالا. ففي كل حي قد خبطت بنعمة، إلى كل حي قد بذلت منالا. علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمزن بلها الجبالا. أروم رد الباري لنصرة دينه، وأبرز للجيل الجديد مثالا.
Na'am.
ضعيف عليل شائب متحمس، لينصر دينا لا يريد قتالا. لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا، بل صد عدوانا ورد ضلالا.
صلى الله عليه وسلم.
تقاذفه الأجواء شرقا ومغربا، يبين الهدى فعلا وقالا وحالا. بكنتون جنب القرم صاد توسلي، بقائده رد الجيوش وصالا. رماهم بعمر الهاشمي وإنه عذاق الجموع المعتدين وبالا. عليك سلام الله يا سعد إنه أتاك خفاف يرجعون سقالا. لبيكين من كنتون بالصين نايا، وخوله تدعو قد أبنت الرحالا. تمسك بأزيال النبي متابعا مذاهبه والمحدثات فلا لا. فتغنيك عن دستور خرز وخالد، فتغنيك عن جون يروم محالا. فما نبليون عولنين ومرقص بموحا إليهم خل عنك خبالا. كتاب من الله الجليل جلاله، قديم وباق لا يخاف زوالا. تلاه الفتى المعمون جهرا ويقظة، فدع بعد هذا كل قيل وقالا. فيا رب قرر للأيون بعن أرى سوى الحق من ذا القرن زال وزالا. ويعلو لواء الهاشمي وقد أوى لوى الغي والطغيان وهو تعالى. إليك ولا أرجو سواك وإن يكن سواك منالي ما قبلت نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه، أجرني وأصحابي أراك سمالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.